Zagi sufaye ya ce musu kafirai, ko kuma ya duba wani abu na darajar annabi sai ya ƙaryata saboda ya bakanta wa 'yan ɗariƙa. Domin duk abubuwan da suke faruwa a waɗannan 'yan shekarun, da wanda Lawan Triumph ya kwanan nan, da wanda Sani Rijiyar Lemo ya yi, da wanda na'am Dutsen Tanshi kai wannan ai a Kabiru mujrimi haki nan. Dukkan dai wanda suka yi, wallahi kar ka raba ɗayan biyu, suna yi dan su bakanta wa 'yan ɗariƙa ne. Me za mu tun da 'yan ɗariƙan nan kullum muna zagin shehunan su, muna kafirta su, amma sun mun kasa irin mu bakanta musu ƙwarai. To bari tun da annabi suka fi girmamawa, duk lamarinsu suna cewa annabi annabi, to bari mu fara ɗaukan darajojin annabin muna fancakali da su. Kar ka raba ɗayan biyu, wannan ne. In ma sun ce ba haka ba ne, ƙarya suke, haka ne, haka ne. An fahimta? To wannan sai ya zama an samu nasara. Kaga kenan da aka samu nasara akan Malam Abdul Jabbar, kenan sun ga ba sun ci nasara ba, sai suka ɗauka cewa idan irin wannan ta taso, suka ƙara neman haɗin kan duka waɗannan mutane da sauran gwamnati, za a haɗa musu kai. Ana nan sai ɗaya daga cikinsu ba daɗewa sai ya zo ya yi daidai da abin da Malam Abdul Jabbar ya yi na samun zamiya a kalamai cikin magana a janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma ka san garin Kano, mutanen Kano suka ce ba su yadda ba, suka yi ta protest, suka yi ta zanga-zanga, suka je gidan gwamna, har gwamna ya saurare su ya ce su rubuto, suka rubuto, aka yi majalisar shura. Majalisar shura ta fara tunanin yadda za ta zauna tana shawarwari kafin a kai ga zama. Mutanen nan suka haɗe kansu, suka sa ma idan su kwalli. Wa aka taɓa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi suke ma, shi muke ma, shi dukan musulmi suke ma. Haka ne? Amma suka sa ma idan su kwalli, suka ce ba za a taɓa wannan mutumin ba. Ƙarshe ma aka samu shugabansu, ko da sunan shugabanci ya fito ya yi magana cewa wannan abin da wane ya yi duka a kan shi muke, kuma da yi wa gwamnati barazana, gwamnatin jihar Kano kenan. Za mu zo wannan, akwai gaɓar shi daban, shine gaɓar ƙarshe. Suka yi ta magana tun daga nan Abuja, magana da manya, ai magana da wancan, ai magana da wancan, ai magana da wancan. Kadai su dai ba su yadda a yi wa nasu irin abin da aka yi ma Malam Abdul Jabbar ba. To kuma da yake ƴaƴan bora ake cewa ko mowa, su waye ƴan gata? Na'am, ƴaƴan bora ne ƴan gata ko ƴaƴan mowa? Na'am, mowa ko? Da yake ƴaƴan mowa ne, har yau nasin yana nan yana yawo a gari. Har yau yana nan yana yawo a gari. To, an yi wannan ikon Allah, ka san shi lamarin Allah daban ne. Ana nan, to, a ta gefe guda kuma sai aka samu akwai wani shi kuma mai wata da'awar daban, wanda shi ba da'awar sufanci ba, ba da'awar sunna ba, ba da'awar shi'a ba, da'awar Qur'ani zalla. Shine Sheikh Yahaya Masussuka. Shi ma ya taso su a gaba. Saboda haka sai suka zauna suka yi nazari, suka ga mutumin nan da ya taso mu a gaba fa ya fara kai mu bango, ma'ana ya fara kai mu makura, ya fara gangarar da mu, ya fara cin nasara. Saboda haka take kawai sai a ga to me za a yi, bari a kira al'ummar musulmi a musu wayo irin wanda aka musu a zamanin Abdul Jabbar, a zo a yi haɗin kai a gama da masussuka. To da yake al'ummar musulmai muminai ne, shi kuma la yuldagul mu'minu fi jurin wahidin marratai. An ji wannan? An ji ɗaya? To wannan shine dalilin taron Kaduna na farko.